Faruk Sanyin ne tare da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shirin na yau Litinin 12 ga watan Yulin shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanun labarai.
Bayan da ƙasar Jamus ta mayarwa da Najeriya wasu kayayyakin tarihi, Jamusawa sun fara tambayar ko an hikima wajen mayar da kayayyakin. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ƙaƙaba wasu 'yan ƙasar Rasha 178 takunkumi, ciki har da alƙalan kotun tsarin mulkin ƙasar. Haka kuma za a cewa shugabannin Taliban Afghanistan sun musanta rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da ke cewa suna fuskantar gwagwarmayar iko a cikin gida.
To, kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji hasashen 'yan Najeriya dangane da jawabin da ake sa ran shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu zai yi a safiyar yau albarkacin ranar bikin demokuraɗiyya.
Kamata yi lokaci ya fara kaiwa wanda ya samu mutane waɗanda za su taimake shi da aiki. Da mun san cewa suna cikin wani hali ne yanzu na shawara, shawarce-shawarce da inda za su samu mutanen da suka iya aiki domin su ci gaba da abin da ya kamata su yi. Amma shi abin gudunmawa da ya kamata a mutane a ƙasa shi ne abin lamba ɗaya wanda mutane ke jira su ga koya za a yi.
Tsohon ministan sufurin jiragen saman Najeriya Hadi Sirika ya yi ƙarin haske kan zarge-zargen badakala a sabon kamfanin sufurin jiragen ƙasar na Nigerian Air.
Ta shigo da jirgin da fenti da kala da logo na yadda zai kasance. Ba a biya kwabo ba, ba wanda ya biya ko anini. A cewar jirgi ya batan dabo, gwamnati ya ba gangan bace ba.
Haka kuma muna tafe da shirin Ciki da Gaskiya, to amma kafin nan bari mu fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. A wani mataki da mutane da yawa ke kallon dama ce ta sauƙaƙa illar da Turai ta yi wa Afirka a tarihi. A watan Disambar da ya gabata, Jamus ta mayar da wasu kayayyakin tarihi har 22 da aka wawashe lokacin mulkin mallaka zuwa Najeriya. Amma bayan watanni 5, ana yin tambayoyi a Jamus kan ko masu kula da al'adu sun yi hikima wajen mayar da tagulla da ta tarihi da ake kira Benin Bronze. Takaddama ta ɓarke ne bayan da shugaban Najeriya wanda ya sauka Muhammadu Buhari kwatsam ya bayyana a cikin watan Maris cewa za a mayar da kayayyakin ga wani basaraken gargajiya, ba ga ƙasar Najeriya ba, kamar yadda Jamus ta yi tsammani. Wanda Buhari ya bawa sunan shi Oba na Benin, wanda ya fito ne daga zuriyar mai mulkin da ya yi mulkin ƙasar Benin a lokacin da tura mulkin mallaka na Birtaniya suka wawashe tagulla a ƙarshen ƙarni na 19. Wannan dai shine mataki na ƙarshe da shugaba Buhari ya ɗauka kafin ya miƙa mulki ga Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya rattaba hannu kan wata doka jiya Lahadi inda ta kakaba wasu 'yan ƙasar Rasha 178 takunkumi, ciki har da alƙalan kotun tsarin mulkin ƙasar, na tsawon shekaru 5. Takunkumin ya haɗa da riƙe kaddarori, hana kasuwanci da zirga-zirga da sauran matakai. Rasha ta harba jiragen sama marasa matuƙi na kama kazi da Iran ta ƙera a Ukraine cikin dare don ganowa da kuma lalata tsaron sararin samaniya Ukraine. Ta kuma harba makamai masu linzami daga jirginta. A cewar mai magana da yawun rundunar sojin Ukraine, Yuri Ihnat, wanda ya magana da Ukraine. Shugaban Wagner Yevgeny Prigozhin ya faɗa jiya Lahadi cewa mayaƙan hayarsa ba za su sanya hannu kan wata kwangila da ma'aikatar tsaron Rasha ba. Da alama Rasha na ƙoƙarin karɓe ikon ƙungiyar amshin shatar Wagner ta hanyar neman 'yan sa kai su sanya hannu kan kwangiloli kai tsaye da ma'aikatar tsaro. Jiya Lahadi shugabannin Taliban Afghanistan sun musanta rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da ke cewa suna fuskantar gwagwarmayar iko a cikin gida da kuma ƙulla alaƙa mai ƙarfi da ƙungiyoyin 'yan ta'addan ƙasa da ƙasa. A cikin wata sanarwa da babban mai magana da yawon ƙungiyar Taliban Zabihullah Mujahid ya fitar, ya yi Allah wadai da rahoton da kwamitin bincike na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar a farkon wannan wata da cewa ba shi da tushe balle makama. Ta ce a ƙarƙashin jagorancin shugaban koli Hibatullah Akhundzada, Taliban sun koma kan tsarin keɓewa na Pashtun na mulkin kama karya na mulkinsu na baya a Kabul, wanda yake daga 1996 zuwa 2001.
Nan ba da jimawa ba Sarfilu zai sake dawowa da ƙarashin labaran duniya.
Amma kafin nan, bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Da safiyar yau ne an jima kaɗan ake sa ran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi jawabi albarkacin bikin ranar demokuraɗiyya. Jawabinsa na farko ga 'yan ƙasar tun bayan na rantsar da shi tun bayan wanda ya yi a ranar da aka rantsar da shi. A 'yan kwanan nan dai shugaban ya ɗauki wasu matakai waɗanda wasu da dama ke bayyana ra'ayoyi daban-daban dangane da kamun ludayinsa. Akan haka na zanta da shugaban ƙungiyar zumunta ta 'yan arewacin Najeriya mazauna Amurka, Sunday Bitrus, dangane da wannan batu.
To shi ina ganin abubuwan ma kamar sun taho mai da ɗan sauƙi, tunda dai shi gwamnatin Buhari suka fara maganin cewa kaga kamar maganin sha'anin kuɗin mai da abin da ake cewa za a canza. Da shi ya shigo sabon gwamnati, ai abu ne wanda ya sa gashi nan ya shigo, an riga an kalmasa maganganun. Kawai shi abin da ke da kawai za a yi shi ne kawai a ci gaba da aikin da nufin da aka yi tun dama. To saboda haka abin da shi Bola Ahmed Tinubu ya yi yanzu haka abu ne wanda ana ganin zafin kalilan ne kaɗan yanzu, amma da can gaba Najeriya za ta samu auki sosai saboda wannan abin da ya ɗauka, maganganun da ya ce zai yi zai taimaki Najeriya nan gaba.
Na'am, ɗaya daga cikin abubuwan matakan da aka ga ya ɗauka da baya-bayan nan shine dakatar da shugaban babban bankin Najeriya da kuma sanarwar da aka samu cewa jami'an tsaro sun kama shi ko kuma sun tsare shi domin bincike dangane da tsarin tattalin arzikin da ya tafiyar, wanda wasu masana suke ganin cewa kamar ya jefa ƙasan ko kuma 'yan ƙasar a cikin wani mawuyacin hali. Ya za ka bayyana wannan matakin da shi Bola Tinubu ya ɗauka?
To ai burin ne shi shugaban kasa in ya shigo, ko kuma an samu sabon shugaban kasa in ya shigo, ya samu canji, ya kawo mutanen da ya san cewa za su yi aiki kamar yadda shi yake son ya aiki ga Najeriya. Shi babban shugaban babban bankin Najeriya, shi tun dama ai mutanen Najeriya ba su ji daɗin abin da suka yi ba kwanaki lokacin da aka ce za a canza kuɗi. Ya saka mutane cikin wahala, mutane da yawa sun rasa rayukansu saboda shi wannan matakin da suka ɗauka. So kamata yi mun ji daɗin abin da shi Bola Tinubu ya yi da wannan canji. Saboda haka dai a ci gaba da kawowa mutane waɗanda za su taimaka wa jama'a, domin ana cikin babban wahala a Najeriya. Abin da muka ganin Bola Ahmed Tinubu ya yi abu ne wanda ya cancanci a bashi goyon baya sosai da ya ci gaba da aiki.
Ya jima kaɗan ana hasashen shi shugaba Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da jawabi ga 'yan Najeriya albarkacin wannan rana, wanda ana sa ran watakila ya bayyana wasu abubuwa ko kuma tsare-tsare na gwamnatinsa da take ƙoƙarin soma aiki ko kuma ta soma aiki gadan-gadan. Waɗanne abubuwa ne watakila 'yan Najeriya suke hasashen jawabin na Bola Ahmed Tinubu zai mai da hankali a dangane da yanayin da ƙasa take ciki?
To abin da muke ganin shi palliative da suka ce za su kawo ma jama'a, shi abu ne wanda ya kamata a kawo shi daga gawa, saboda mutane na cikin wahala sosai. Da kuma banda haka, kamata yi lokaci ya fara kaiwa wanda ya samu mutane waɗanda za su taimake shi da aiki. Da mun san cewa suna cikin wani hali ne yanzu na shawara, shawarce-shawarce da inda za su samu mutanen da suka iya aiki domin su ci gaba da abin da ya kamata su yi. Amma shi abin gudunmawa da ya kamata a mutane a ƙasa shi ne abu lamba ɗaya wanda mutane ke jira, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wuraren da ba a samun kwanciyar hankali. Domin wayansu wuraren ayyukan tsaro na faruwa ba wanda ya sani. Saboda haka kamata yi a mai da hankali ga wayannan ire-iren abubuwan da ke faruwa game da tsaro a Najeriya, domin mutane su ma su samu su ci gaba da harkokin nasu na yau da kullum.
Shugaban ƙungiyar zumunta ta 'yan arewacin Najeriya mazauna Amurka, Sunday Bitrus kenan. To har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Sarfilu ya dawo da karashin labaran duniya.
Saudiya dai tana son yin haɗin gwiwa ba gogayya da ƙasar China ba, in ji ministan makamashi na ƙasar a jiya Lahadi. Yana mai cewa ya yi biris da shakkun ƙasashen yammacin duniya game da ƙaruwar alaƙarsu. A matsayinta na ƙasar da ke kan gaba wajen fitar da man fetur a duniya, dangantakar da ke tsakanin Saudiya da manyan masu amfani da makamashi a duniya ta samo asali ne ta hanyar alaƙar makamashi. Amma haɗin gwiwa tsakanin Riyadh da Beijing ta kuma ƙara zurfafa a fannin tsaro da fasaha bayan gargaɗi kan ƙulla hulɗar siyasa daga Amurka. 'Yan kasuwa da masu zuba jari na ƙasar China sun yi tururuwa zuwa birnin Riyadh domin halartar wani taro wanda ya zo kwanaki bayan ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai. Jiya Lahadi shugaban Iran ya ce yarjejeniya da ƙasashen yammacin duniya kan shirin nukiliyar Tehran abu ne mai yiwuwa idan har samar da makamashin nukiliyar ƙasar ya ci gaba da wanzuwa. A daidai lokacin da ake takun saka tsakanin Tehran da Washington domin farfaɗo da yarjejeniyar nukiliyar da aka cimma a shekarar 2015. Tun a watan Satumbar da ya gabata ne aka shafa watanni ana tattaunawa a kaikaici tsakanin Tehran da Washington domin ceto yarjejeniyar nukiliyar da manyan ƙasashen duniya shida suka yi, inda ɓangarorin biyu ke zargin juna da gabatar da wasu buƙatu da ba su dace ba. Amincewa Ayatollah Ali Khamenei na zuwa ne kwanakin bayan da Tehran da Washington suka musanta wani rahoto da ke cewa suna dab da cimma yarjejeniyar wucin gadi da Tehran za ta daƙile shirinta na nukiliya domin samun sassaucin takunkumi.
Tsohon ministan jiragen saman Najeriya Hadi Sirika ya ce ba wai sun kaddamar da kamfanin sufurin jiragen saman Najeriya na Nigeria Air ba ne kamar yadda ake ta yadawa. Ya ce an bayyana samfurin ne kawai, wato an bayyana samfuri ne kawai na yadda jirgin zai kasance. Hadi Sirika na mai da martani ne kan caccakar da ya yi ta sha bayan gabatar da jirgin da ke ɗauke da tambarin Nigeria Air da aka ce an gano shatarsa aka yi daga kamfanin jirage na Ethiopia, aka yi masa fentin tutar Najeriya. Ga rahoton Nasiru Adamu El Hikaya.
A Allah sauke, ni ba da hannun jari, ba ni buƙata. Da ina buƙatar yin kamfanin jiragen sama da tuni na yi shekara ta yanzu 38 a wannan harkar.
Hadi Sirika, wanda bai yi wata wata ba wajen nuna samsam bashi da wani jari ko kuɗi a cikin kamfanin, ya ce gaskiyar magana salon talla ne daga masu hannun jarin kamfanin ya sa aka kawo jirgin guda ɗaya ya sauka filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe a Abuja, kuma hakan ba sabon abu ba ne. Tsohon ministan, wanda ya ce gwamnatin Najeriya na da hannun jarin kashi 5% kacal a kamfanin, sauran 95% na 'yan kasuwa ne da mafi tsoka na Ethiopia ne.
Kashi 5 na gwamnatin tarayya, 31 na kamfanin MRS, kashi 15 na kamfanin Sako da kashi 49 na kamfanin Ethiopian Airlines. Suka shigo da jirgin da fenti da kala da logo na yadda zai kasance. Ba a biya ko kwabo ba, ba wanda ya biya ko anini. A cewar jirgi ya batan dabo, gwamnati ai ba gangan ba cewa kowa na da irin tsarin shiga kasuwa. Wannan tsari ne na masu wannan kamfanin jirgi.
A zaman ƙarshe da kwamitin jiragen sama na Majalisar Dattawa ta tara kan kamfanin jirgin na Najeriya Air ya nuna cewa ba gayyace shi kaddamarwa ba, kuma ba saka 'yan kwamitin a tsarin ba gaba ɗaya.
The issue was shrouded in secrecy to the extent that it was fraudulently displayed as a new national carrier, contrary to the
Nan shugabar kwamitin ce Biodun Olujimi ke cewa gaba ɗaya an gudanar da tsarin Najeriya Air a ɓoye, inda aka gabatar da shi cikin kumbiya-kumbiya a matsayin jirgin sama na ƙasa, don hakan ya yi hannun riga da ƙa'idojin aikin jirgi da dokokin ƙasa da ƙasa da ke jagorantar harkar jiragen sama. Hakika, wannan a wajen kwamitin zubar da mutunci ne.
This indeed was an embarrassment to the committee.
An tambayi Hadi Sirika shi me na gaggawa da sai kusan jajiberin sauka daga mulki ya dage wajen kawo samfurin jirgin maimakon jiran sabuwar gwamnati.
Ita gwamnati ai tana da rai har ranar ƙarshen da zaka bar ofis, har minti na ƙarshe. Kaddara misali sai ana gobe gwamnatin Buhari za ta ƙare. Abin Allah sauke, sai aka afka wa Najeriya da yaƙi. Sai ce to bari ya bari sai gwamnatin soja ta shigo sannan za a samu ya kasa fita.
Mukaddashin shugaban kamfanin Dapo Olumide ya ce ba kamar yadda 'yan kafafen labarun sada zumunta suka yada ba cewa an kaddamar da jirgi mallakar kamfanin Najeriya. Yanda lamarin yake, an yi shatar jirgi ne don bikin nuna alamar sabon kamfanin kawai. Dapo Olumide ya ce har dai kamfanin zai samu rajista sai ya mallaki jirage uku, kuma shi aikin da aka saka shi shine kawai na samarwa kamfanin lasisin izinin tashin jirgi.
All you'd ever seen about Nigeria aircraft were pictures, drawings, not the real aircraft.
Dafo ya ce ai tun 2018 hotuna da zane-zane kawai ake gani na Najeriya Air. Da haka kenan aka zo da samfuri don a ga yadda jirgin zai kasance.
A tarihi dai Najeriya na da kamfaninta na Nigeria Airways wanda ya mutu murus, inda ake fatar Nigeria Air na yanzu zai maye gurbinsa. Ashe ko an samu nasara, gwamnati na da kashi 5 ne kacal na jarin. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Idan watakila mai sauraro zai iya tunawa, a shirye-shiryenmu na baya mun kawo muku labarin wani ɗan Najeriya mai suna Muhammad B. Alhassan, mai wani kamfanin hada-hadan man fetur da ake kira Fahama Global Investment. Muhammad, wanda ya kira da maido da kuɗaɗen hada-hadarsa gida da suka kai naira tiriliyan 17 da ƙasashen Larabawa da Amurka da kuma Rasha zuwa wasu bankunan Najeriya. A shirin ƙarshe da muka kawo, mun ba ku labarin yadda tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya shigar da ƙara kotun tarayya ta Justice TJ Ringim a Lagos, inda ya nemi a riƙe wannan maƙudan kuɗaɗe. A ƙarshe dai an karɓe ƙarar da miƙa ta ga sabon alƙali Peter Lifu, wanda ya kori ƙarar da nuna waɗanda suka shigar da ƙarar na tafiyar hawainiya wajen kawo hujjoji ko gudanar da shari'ar. In za a tuna, Muhammad B. Alhassan ya roƙi tsohuwar gwamnatin Buhari don sa baki hadda alwashin la'adan naira tiriliyan 3 don sako maƙudan kuɗin da ya ce yana da niyyar zuba su ne cikin tattalin arzikin Najeriya don raya ƙasa.
Wannan abin da ake zai taimaka wa kasa. Ba wai an zo kuɗi ko da ce na zama ɗan Nijar ne ko na zama ɗan Ghana ko Cameroon ne. Ai na kawo kuɗi a Najeriya, dole da a ƙyale ni in yi abin da zan yi. Balle ina ɗan Najeriya kuma na kawo wanda zan taimaka ma al'umma, in taimaka ma kasa. Kuma me zai sa ana mun hasada? Ina ba ma kai na talauci ne? Kaga Nasir, Muhammad baya ba kansa talauci. Muhammad baya ba ma kansa kuɗi. Kuɗi nan daga Allah ne. To duk kuɗaɗen da na tara su, ko tiriliyan sun kai tiriliyan na dala 1000 ne. Kuɗi na ai bai kai na Karuna ko ba.
Ai Muhammad, kuɗin naka ne suna da matuƙar yawa, ba a taɓa jin irin waɗannan kuɗaɗe masu yawan gaskiya.
To ai baka san wani abu ba. Ni tun da na tashi ban taɓa yin tunani cewa ban da naira ɗaya na kaina, amma abin da yake cikin zuciyata, wallahi bana tunanin ni biliyoniya ne. Abin da tun kamar tun da safe. Tun da ya kawo ga haka ɗin kuma na tashi ayyukan da na yi, ai cewa ya kamata a bani takardar yabo tun da ni ɗan gida ne. Hasada za a faɗa da Allah ne. Saboda haka ni yanzu nan abin da nake so, shi a Baba Buhari mutum ne aka san shi mai gaskiya. Yau ya kai sati 7 kenan da na kawo maganan nan ma VOA, kuma kuna taka rawan gani. Saboda haka ina roko mai girma Your Excellency a taimaka President Muhammadu Buhari a sake mun kuɗi na, saboda Allah da girman kujerar da Allah ya baka, kai ne ɗaya a Najeriya zaka ce a yi kuma za a yi. In ka ce kara a yi, ba za a yi ba, tunda Muhammadu ba shi da laifi.
Jami'in ƙungiyar ƙwadago kuma shugaban wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, Kwamaran Nasir Kabir, wanda ya tsakin daka don fito da gaskiya a wannan lamari, yayi wa wannan shiri bayanin halin da ake ciki a halin yanzu kan wannan takaddama.
Alhamdulillah, kamar yadda 'yan Najeriya suka sani, duk da VOA tana bibiyan wannan abu, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. A wannan bayani da VOA ta yi ya kai ga an watsa wa duniya, kuma wasu al'umma masu tausayi sun shigo, inda muka tafi da lauyoyinmu, muka samu akwai lauyan da shi ma ya ji, a cikin hikimar Ubangiji ya taimaka. Mun tafi, mun yi tafiya Lagos babu a ƙirga, an je an zauna da wato shi wanda ya wannan abu, ko kuma ce kotun da ta yi wannan abu, mun je mu bincika. To wannan ina mai tabbatar maka matsayin da aka ci shine kotu ta nuna cewa lallai wannan abu da gaske shi tsohon ministan wato shari'a Malami ya shigo da wannan magana, kuma wannan court order daga wajensu ya fito. To cikin hikiman Ubangiji akwai alkalin da ba zan faɗi sunanta ba, babba ce a ƙasar nan, da ita ma ta taimaka da kuma wasu masu ruwa da tsaki, an kai ga Allah ya ba mu nasara, mun cimma nasara, kotu ta kori wannan shari'a kuma ta ce lallai lallai wannan bawan Allah a je a bashi kuɗin shi. To abin da zai baka mamaki, Alai Nasiru, bayan mun dawo sai muka fara bi da court ruling ɗin nan da aka samu, a lauyoyin mu suka rubuta bankuna. To bankunan nan yau su ce gobe mu dawo jibi, har ya kai ga har sun ba ma shi Muhammad B. Alhassan wato activation form, ya sassaka hannu ya cika ya basu, wasu sun buɗe account ɗin a ciki.
Eh, Nasir Kabir, kafin ma mu je nan, wannan ya nuna an je kotun TJ Ringim a Lagos kenan aka gama da wannan maganar shari'ar kenan?
Eh, abin da ke faruwa, mun je kotun wato TJ Ringim, an canja shi, aka ɗauko wani alkali mai suna Justice Lifu. To shi wannan Justice Lifu ɗin shi ya yi wannan shari'a, kuma shi ya ba wa Muhammad B. Alhassan gaskiya cewa a zahiri a wannan wato shari'a gwamnati ta yi kuskure, ba ta da gaskiya ciki, Muhammad B. Alhassan shi yake da gaskiya. Saboda haka mun yi nasara. To nasaran da muka yi, ya umarci kuma kotuna a bankuna cewa su sakar bawan Allah nan kuɗin shi. To ina mai tabbatar maka har yanzu ba su sake kuɗin nan ba, tunda muna bi bankunan nan, wasu suna nuna cewa lallai lallai kuɗin nan an ɗan taɓa shi, amma har yau ina ce ina ma maganan da muke da kai, a su ce za su tura gobe, za a tura, to har yanzu ba tura wannan kuɗi ba.
Ma'ana an je an tunkari bankunan kuma sun tabbatar da cewa akwai waɗannan ma'ajiyun kuɗaɗen, sannan kuɗin ne ba a gansu ba, ko me ya faru?
Eh, abin da ke faruwa shine mun tuntuɓi bankunan nan, sai suka ce za su buɗe wannan account ɗin. Abin da ke faruwa shine an kwashe kuɗin ne daga account ɗinsa, sai aka je aka ɓoye abin da muke cewa suspense account. To wannan suspense account ɗin, duk bankunan da ka je ka samu sai su ce ma bari dai a yi haƙuri, za su tura wannan kuɗi. Wasu su kuma su ce ya buɗe account da su. To wanda ya kai ga wasu bankunan ya ma karɓi form zai buɗe account da su, amma mafi yawanci wanda suka buɗe account ɗin nan, ina mai tabbatar maka sun ki su tura wannan kuɗi, suna ta mana je ka dawo da shauransu. Saboda haka mu ba mu san menene nufin su ba ko mu san me suke a tunanin yi ba.
Wanzu dai ya nuna tsakanin ku ne da bankuna kenan kawai ya saura, amma babu wata maganar shari'a.
Eh, maganar shari'a kan mun yi nasara, babu sauran maganar shari'a. Abun da ya rage shine bankunan nan su ba da kuɗaɗen nan. To kuma zargin da muke yi, kamar yadda wasu labaran da muke samu, duk da dai ba mu tabbatar ko ba mu gaskanta ba, zargi ne, amma muna ganin bankunan nan sun kwashe wasu kuɗaɗe sun ba da bashi, wasu kuma sun kwashe wayannan kuɗaɗe. Ya kai ga wasu ma suna zargin ita wato shi gwamnan babban bankin Najeriya, wato a CBN, da cewa da shi aka haɗa kai aka kwashe wannan kuɗin. Saboda in ka lura, ƙaran da shi Malami ya kai ya nuna wa kotu ne cewa wannan kuɗi yana son lalle lalle a ƙwace su ne ya dawo hannun gwamnati. To kaga wannan zaluncin, ina ga shine da fara abin da suka yi niyan yi. To cikin hikiman Ubangiji yanzu Allah zai kawo wato nasara, mun yi nasara a kotu ta kori wannan kara, ta ce lallai lallai shi Muhammad B. Alhassan ya fi gwamnati gaskiya. Saboda haka a kuɗin nan nashi ne tunda yana raye, a je a maida masa da kuɗinsa.
Amma takamaimai menene bankunan suke faɗa kan kuɗin?
To abin da ke faruwa, mun tafi bankuna da dama banda bankin Eco, wanda su ne kaɗai bankin da muka san sun ba mu kulawa, da kuma a take ma suka buɗe shi wato wannan account ɗin nasa, suka ce za su kuma ga yadda kuɗin nan suke su tura masa kayansa. To amma duk sauran bankunan, kaman kaga GT, nuna mana ma suke yi su ba su ma san a inda wannan kuɗi yake kuma ba su da ma masaniya. Wasu bankunan kuma sun nuna mana cewa da kuɗin su ya shigo daga waje, tabbas sun tura wa wasu bankunan sa kamar su First Bank da sauransu, duk sun tura mishi kuɗaɗen shi can. Saboda haka da muka tafi First Bank, First Bank kuma abin da take nuna mana cewa mu dakata, za su bincika ga yadda za a yi. To ina mai tabbatar maka abin da muka gano shine wasa da hankali bankuna suke yi, is either ko sun taɓa wannan kuɗi ne ko kuma akwai inda suka kai wannan kuɗi suke tsoron wato fito da shi. Wannan shine abin da ke faruwa yanzu.
Umar Nasir Kabir, idan wannan abu ya ci gaba da wanzuwa ba tare da fitowar kuɗin nan ba, me kuma kuke shirin yi? Don tun da inda an baro kotu, irin wannan al'amarin ya nuna sai an sake komawa fa.
A gaskiyar magana shine mu tun da mu yi nasara a kotu, muna jawo hankalin bankuna ne da su yi gaggawan sakarwa bawan Allah nan kuɗaɗensa. Idan ba haka ba, ina mai tabbatar maka ƙungiyance za mu tara membobinmu kuma za mu tafi kowane banki a ciki za mu yi picketing. In mu yi picketing kuma, yana mai tabbatar maka za mu tabbatar da duk za mu tare wayannan bankuna, za mu yi fito na fito da su, su fito da wayannan kuɗaɗe, tunda mun lura da su aka haɗe kai kuma ake haɗe.
Me picketing?
Picketing shine mu fito mu yi zanga-zanga a nan bankuna, a mu dakatar da wasu ayyukansu, mu tabbatar da cewa a wannan kuɗi ya fito. Saboda ai da muka koma kotu mun sanar musu cewa ga abin da ke faruwa, a wanda ita a su lauyoyin a aka ba su shawarar su rubuta wa bankunan nan lalle lalle sake.